Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC a ranar Asabar ta tabbatar da kama tare da tsare tsohon shugaban Majalisar Dattawa ta ƙasa Dr. Bukola Saraki. Mai magana da yawun hukumar EFCC Mr. Wilson shine ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa Najeriya cewa an gayyaci Bukola Saraki ne domin a yi masa tambayoyi kan zargin almundahana da kuɗin al'ummar jihar Kwara. Ya ce tsohon gwamnan jihar ta Kwara kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawa ta ƙasa Bukola Saraki yanzu haka yana hannun hukumar EFCC domin ci gaba da bincikensa. Gayyatar tare da tsare Saraki domin yi masa tambayoyi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan an gayyaci tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura tare da mai ɗakinsa, aka kuma yi masu tambayoyi kan zargin almundahana. Hukumar ta EFCC ta gayyaci Almakura da uwar gidansa ne bisa zargin cin amanar jama'a da karkatar da biliyoyin nairori da ya yi a lokacin yana gwamnan ta jihar Nasarawa. A wani ci gaban labarin kuma, ɗaya daga cikin limaman babban masallacin ƙasa da ke Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, ya ce zai yi ƙarar wani malamin addinin Musulunci a jihar Kano, wato Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, a gaban kotun shari'a bisa zarginsa da ɓata masa suna. Makari ya bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da ya yaɗu a kafar sada zumunta, inda ya ba wa Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya sharaɗi ya fito ya janye kalamansa a kansa, wanda ya janyo cece kuce tsakanin al'ummar musulmi, ko kuma su haɗu a gaban kotu. Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya zargi Farfesa Makari da ƙoƙarin daƙile yunƙurin da ake yi na tabbatar da an hukunta waɗanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wani karatunsa da ya yi a nan Kano. Sheikh Gadon Ƙaya ya faɗi cewa yana da muryar Farfesa Makari da suke magana da wani a waya, wanda zai tabbatar da Farfesa Makari yana ɓata shirin hukunta waɗanda suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Yanzu haka dai Farfesa Makari da sauran ɗimbin magoya bayansa sun ƙalubalanci Sheikh Dr. Gadon Ƙaya da ya kawo waccan murya ko kuma ya janye kalamansa, inda suka ce ƙin yin hakan kuma zai sa su haɗu da shi a gaban kuliya ta sabo.